Sunanka?
Da farko sunana Usama Aliyu.
Ok, Usama, ina da tambayoyi da nake son in yi ma, ko za ka ba mu amsa?
Allah ya sa na san su.
Yawwa. Abubuwa guda uku zan tambayi ka, ka zaɓi ɗaya daga ciki. Abu na farko, da a biya maka ka je Makka ka yi sati 3. Sannan da a baka kuɗi naira miliyan 5 ƙasa. Da a ciyar da kai abinci har ƙarshen rayuwarka, ma'ana har ka mutu. Wani kake so? Zaɓi ɗaya daga ciki.
So kuma cikin wannan dole ɗaya zan zaɓa?
Ɗaya za ka ɗauka.
To na zaɓe a kai ni Makka.
A kai ka Makka. Ko me dalilin ka?
Dalilina shine in na je ina iya roƙar duk abin da nake so na more rayuwa. Kama daga abincin da aka so a ban ko miliyan 5. Kaga ana kyawa ana kyautata zato.
Eh, haka ne, kuma wannan magana taka haka take. To amma wasu sai su ce miliyan 5 suka so. Ko ya danganta daga ra'ayinsu.
A to shi ma Daga ra'ayi ne, amma shi ma zaɓi ne mai kyau. Amma ni ga nawa ganin gwanda a kai ni Makka. Maybe na kusanci Ubangiji, zan yi addu'o'i na. Na kila ma in roƙi abin da ma miliyan 5 ɗin.
Kuma Allah ya baka.
Kuma haka Allah na iya bani.
To ya muna godiya sosai.
Sunana Usman, ni na zaɓi Saudiya, kai ni Saudiya.
Ok, ka je Saudiya ke.
Eh, in je Saudiya in sauke farali, in gana da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji daɗi. Shine.
To su ha kuɗin?
To kuɗi idan na je Saudiya zan roƙa. Wallahi zan roƙa. Amma abinci yanzu muna cin abinci daidai gwargwado, amma kuma kuɗi kan muna samu iya daidai gwargwado, amma muna buƙatar sa. Amma Saudiya in ka je ba lallai ba ne in ka zaɓi kuɗin, ba lallai ba ne wannan kuɗin naka ya making naka ka je Saudiya. Amma idan ka je Saudiya ka roƙa, Allah zai lamunce ba ka dawo gida Najeriya sai ka samu kuɗin wannan kuɗin.
Ok, to ba matsala, mun gode.
Ok, to ya.
Sunana Ahmad.
Ke so ke.
To ni ka san dai ɓangaren waku ne. To wanda sauƙi. Wakun nan zan zaɓa saboda akalla kullum suna dinga ɓata irin 300,000 haka ga abinci.
Irin dai kenan dai abinci kan zaɓa.
Abinci nan zaɓa, kullum in ta ci abinci ni ban da matsala.
Menene dalilin ka?
A cikin an kai magana waku, kai ka san full mashin ne shi.
Wato dai kullun a dinga ci da kai.
Kullum kullum safe, rana, dare, sai abin da na zaɓa kuma dai ko.
Akwai hajji da kuɗi naira miliyan 5 kan kamanci.
Hajji zai yi nawa hustling ni ma in gana ta hajjin da kaina, amma dai wakun da na san shi ne abin nan.
Ya Allah ya kyauta.
Amin.